ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 4 watan Jumada Ula, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan har yau dai muna nan a cikin Abwabu Salatu ar Rasulullah, wato shine littafi na farko kenan, ko kuma littafi na biyu kenan bayan Kitabu Tahara, sai kuma Abwabu Salatu ar Rasulullah. Za mu tashi babi na 170, shine babu ma ja'a fi takhashshu'i fi salati. Haka ne? Haka ne? Babu ma ja'a fi takhashshu'i fi salati, babun da zai mana bayanin wato kaskantar da kai, nutsuwa a cikin sallah, kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, zuciyarka da jikinka, ba jiki kawai banda zuciya ba, da zuciyarka da jikinka ana son su nutsu, an gane, su yanaka, su kaskantu, su wulakantu, su koma zuwa ga Allah. Amma ba kana sallah ba a ce jikinka yana wani, kana ko wasa kake yi, kana wani taɓe-taɓe, kana wasa, an gane, jikinka babu khushu'i, ko zuciyarka ta nufi can wani guri, ita kuma ana nan sallar gangan jiki ce, amma zuciya tana wani waje, babu khushu'i kenan. Dan Allah ana ganewa, ana buƙatar at-takhashshu'u fi salati. To shine abin da hadisin zai mana bayani akai. حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا الليث بن سعد قال حدثنا عبد ربه بن سعيد عن عمران بن أبي أنس عن عبد الله بن نافع ابن الأمياء الربيعة بن الحارث عن الفضل بن عباس، daga Fadl dan Abbas, قال ya ce قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce as-salatu, kaga sallah, masana masana, bibi ake yi, bi sallama, bi sallama, bi sallama. Ina fata an gane, kamar yadda ake kiyamul laili, ai bi sallama, bi sallama, haka ake yin sallah ta nafila ake magana. Tashahhadu, kai kai tahiyya, ai ma'ana bi kai tahiyya, ai ma'ana nan ta tashahhadu sai aka ɗauke ta ɗaya, shine aka hidda ita cikin wannan ainihin wato ha babba din, ta tashahhadu ne asalan. Tashahhadu sai kai tahiyya fi kulli rak'ataini, a duk raka'a biyu kai tahiyya ka sallame, kai tahiyya ka sallame, haka ake so ta nafila. Wa takhashsha'u, ga mahallin karatun, ka samu hushu'i. Wa takhashsha'u, ka samu hushu'i. Wa tadarra'u, ka samu kaskantar da kai zuwa ga Allah. Wa tamaskanu, ka ainihin kaskanta, ka wulaƙanta a wajen Allah. Daga maskana aka ɗauko shi, shine miskinu, daga nan aka samu almiskin, maskana, an gane, shine kaskantar da kai, wulakantar da kai a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wa tazarra'u, ka ainihin wato kaskantu da wulakantuwa, duk kusan ma'anarsa ɗaya da tamaskanu da tazarra'u. Wa tuqni wa yadayka, ka daga hannayenka, ma'ana in ka gama kenan. Duk ana magana ne a nan wajen, kuma bayan ka gama sai ka kaskantar da kanka, ka daga hannu, ka roki Ubangiji ya kole tarfa'uha, ai sai fassara mana yi me ma'anar taqni'u, fassara mana yi. Ya kule yana cewa tarfa'uhuma ila rabbika, ka daga su zuwa Ubangijinka. Yana daga cikin ladabai na addu'a, ba kana addu'a ba kawai a ce baka daga hannu ba, yana daga cikin ladabi na addu'a a daga hannaye ila rabbika, zuwa Ubangijinka, mustaqbilan bi butunihima wajhaka, kana mai fuskantar cikin tafukan hannayen naka da fuskarka, haka kamar yadda na yi yanzu, cikin tafukan hannaye na suna kallon fuskata. Nau'i biyu ne, akwai nau'in da ake haka, ina fata an gane. Eh, suka ce idan na masifu ne, bala'i ne, an gane, irin babban bala'i haka shine ake haka, ina fata an gane ko kala biyu ne, amma haka haka bibudu ne ma kenan, suna kallon fasakunka. Wata ƙuli ya rabbi, kana cewa ya Ubangiji na, ya rabbi, ya Ubangiji na. Dan Allah ana ganewa, suna ne da ya tattare dukkan sunayen Ubangiji subhanahu wataala. Ya rabbi a nan na sha faɗa muku yana da lugga guda nawa?
Wa zai tuna na taɓa faɗi yana da lugga guda nawa? Idan aka samu, an gane, suna sahihi, waje almunadan sahha in yudaf liya waje almunadan, duk suna munadi wanda aka ce munada shine sunan da za a kira in sahha, in sahihi ne, shine sharadi. In ji Ibn Malik mai alfiya, ka daure ka haddace alfiya ta Ibn Malik, shikenan ka gama da nahawu. Haka ake, wani littafi ake samu na kowane irin ilimi sai a haddace ƙwaya ɗaya a ciki. In an haddace duk shauran sai ga matsalolin kuma ka sani ma sauƙi. An gane da kyau ko? Baiti 1000 yayi ana jinjina masa, mutumin Andalus ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, dai an yi alfiyoyi kafin sa, amma tasa sai ta fi shura. Imamu Suyuti ya zo ya markaɗe, ya ƙara abubuwan da Ibn Malik bai ƙara ba. Ta Suyudi kuma ta fi ainihin wato muhimmanci. Ina fata an gane ko? Duk kuma da sharhohinsu fa. Na taɓa zuwa da sunan alfiyoyin wajen guda huɗu ko da aka buga su a littafi guda, aka sa musu Alfiyatul Arba'u, da alfiya ta Ibn al-Mu'li, da alfiya ta Ibn Malik, dan Allah ana ganewa, da alfiya tawa ta Imamu Suyuti din, an gane, sannan da ta wani namanci sunansa, guda huɗu dai aka buga su a buge haka littafi guda. Kwanaki da an sassai da su. To yana cewa waje almunadan sahha in yudaf liya, an gane, ka abda abdi abda abda abdiya, kaji ka haɗe su kenan guda biyar ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Duk munada idan sahihi ne sunan wanda aka kira din, an gane, idan an raba shi zuwa ya'ul mutakallimi, in dai an raba shi zuwa, shine in yudaf li ya ya'ul mutakallimi, kamar nan kenan ya rabbi shine ma'ana, ai an raba shi zuwa ya'ul mutakallimi, ya gulami, an gane da kyau ko? An raba shi zuwa ya'ul mutakallimi. To yana da luga guda biyar. In ka ga dama shine wanda ya fi shuhura, ya fi yawa, an gane ko? Kasaratuhu ma hazaful ya'i shine luga ta farko, sai a yi makisira, sai a shafe kuma yaɗin, shine ana ku kalli yadda aka ya rabbi, kun ga an makisira ko? Kuma akwai ya ko babu ya? Kaga babu ya din, an shafe ta. To shine ya fi yawa a lugar larabci, shi ya fi yawa. Wanda yake bin sa shine me? Shine kuma a wanzatar da ya din, a yi makisira a wanzatar da ya, shine na biyu. Sai ka ce ya rabbi, kaga da tun da ayar ka ja ya rabbi, kaga akwai ya, ko ba haka ba ne? Ya rabbi nan, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, kaga akwai ya din kenan. Dan Allah ana ganewa? Luga biyu kenan. Luga ta uku sai ka ce me? Sai ka ainihin wato ka ce ya rabba, ya rabba, ina ba da mafata kenan, ya rabba, an gane, a yi mafataha. Luga ta huɗu, an gane da kyau ko? Sai ka ainihin mai da yaɗin nan alif, ka kuma yi mafata, ka ce ya rabba, ya rabba, an gane da kyau ko? Luga ta biyar sai ka ainihin wanzatar da yaɗin, an gane, ka faɗi yaɗin, sai ka ƙara ma alif, sai ka ce ya rabbi ya, ya rabbi ya. Shine inda ya fassara mana ya ce ka abdi, abdi, abda, abda, abdiya, ga sanan guda biyar ko? To su suka fi shuhura. Na farko shi ya fi shuhura, na biyu yake bin sa a yawa, na uku yana bin sa a yawa, na huɗu yana bin sa a yawa, na biyar yana bin sa a yawa. Akwai na shida, ita kuma wannan lugga ce shaza da'ifiya, shine amar rufu'a, a ce ya rabbu, ya gulamu, ya ammu. Jiya ma mun yi karatu nan nake ji a Sahihu Muslim. Da Allah ana ganewa, da annabi ya ce ya ammi, ya ammi, an gane ko? Ya ammi, an gane, ya ammu, wannan da'ifiya ce, ita ce lugga ta shida. In ga dama ka ya ce ya ammu, in ga dama nan ma ka ya ce ya rabbu, amma ita ce mataki na ƙarshe wanda malaman lugga sun ce da'ifiya ce. Dan Allah ana ganewa? Ya rabbi, yana cewa ya rabbi, ya rabbi, wa man lam yaf'al zalika, wanda duk bai aikata haka ba, fa huwa kaza wa kaza, ai sallarsa tawayayya ce. Shine ma'anar fa huwa kaza wa kaza, kamar yadda wata ruwaya ta nuna. Duk wanda yanzu ya tashi sallah da zuciyarsa da jikinsa ba su kaskanti zuwa ga Allah ba, an gane ko, bai kaskanti ba, bai wulakanti ba, bai nuna rankwafawa zuwa ga Allah ba, an gane, sannan in ya tashi addu'a bai rankwafa ba, bai kaskantar da kan zuwa ga Allah ba, bai ɗaga hannunsa yana ya rabbi ya rabbi ba, to ba zai samu ainihin biyan buƙata ba. An gane da kyau ko? Kuma sallarsa za ta zamo tauyayyiya, shine ma'anar karatun.
Anan mahallin karatun kaga can wata khasha'u ko wata darra'u wata maskanu wata zarra'u, an gane nan ne mahallin karatun da yake cewa babu takhashu'i ko fi salati. An al-Fadl bin Abbas annahu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce as-salatu masana masana, as-salla ay bibi ake yi, tashahhadu ai ma'ana ta tashahhadu, kai tahiya fi kulli rak'ataini, a dukkan raka'a biyu, wa takhashsha'u ai as-sukunu, ka samu nutsuwa, wa tazallulu, ka kaskantantu. Wa qila, wadanda suka ce al-khushu'u qaribul ma'ana min al-khudu'i, da khudu'u da khushu'u duk kusan ma'anarsu ɗaya. Wasu suka ce al-khudu'u fil badani wal khushu'u fil basari wal badani. Sai suka dan bambance, an gane, da khudu'u zaka ji ana buƙatar khudu'i da khushu'i a sallah. Sai suka ce duk ma'anarsu ɗaya, sai dai kawai suka dan bambance, jikinka ya nutsu, idanka, an gane ko, idanka ya nutsu da sautinka, sautinka ma ya zamo kaskantacce ne, ba ka rinka gwaggwar lumfashi ba, Allah ba ni kaza, Allah, a murya kamata zamo ita ma ƙasa-ƙasa yayin da kake roƙon Allah. An gane, a samu nutsuwa ta jiki, a samu nutsuwa ta ido, idan ka kada ya ringa waye waye kenan, yana kalle kalle. Bayan sa ka ce duk inda zaka zamanto gabas ɗinka ne ba, kada a ce akwai ɗan wasu abubuwa da su ringa ɗaukar hankalinka na hotuna ko na wani rubuce rubuce, an gane, da dumarka, rigarka. Bayan sa ka ce duk ta zama akwai wani zane zane ba ko da annabi ya ce a'a, kuma yadda wannan bargon da aka bani ko fa innahu ala hatni anifa ko ɗazu ɗazun nan ta shagaltar da ni saboda akwai zane-zane a jikin wannan bargon. To duk ba a so. Wasu suka ce al-khudu'u fi zahiri wal khushu'u fil batini, ai ma'anar duk ɗaya ce, illa kaskantuwa ta baɗi ne da kaskantuwa ta zahiri, an gane ko. Amma malam ya ce wal azharu, ni dai ina gani, in ji malam ya ce duk ma'anar su ɗaya, saboda faɗin, an gane, wato Sa'id ibn al-Musayyibi, dan sun ce hadisin bai tabbata ka inganta shi ba, ka jingina shi ga annabi, an gane, amma ya tabbata ya inganta ka jingina shi ga Sa'id ibn al-Musayyibi da ya ce law khasha'a qalbuhu la khasha'at khawarijuhu. Dan Allah kuna ganewa? Yace law khasha'a qalbuhu, Sa'id ibn Musayyib ne ya tada wani mutum yana ta wasa a sallah, yana ta dan tattaɓa taɓa taɓe da goge goge a jikin sallah, yana ta goge goge, sai ya ce da zuciyarsa ta kaskantu, da gabansa sun kaskantu. Kaga duk sai ya ma'ana da kalma ɗaya. Yasa in suka ce wai a ce wai al-khudu'u fil badani, al-khushu'u fil zahiri, sai ce shi dai yana ganin ba haka ba ne. Dan Allah na ga duk suna ɗaukar ma'ana ɗaya, domin gashi a nan Sa'id ibn al-Musayyib, waɗansu suna cewa qala Rasulullah, annabi ne ya faɗi wannan kalmar, kakka ƙara. An gane, bai tabbata zuwa annabi ba, amma ya tabbata zuwa Sa'id ibn al-Musayyib. Shi ya ga wani bawan Allah yana sallah, yana ta wasanni a sallar, sai ya ce law khasha qalbuhu la khasha'at jawarihuhu. Dan Allah kuna ganewa, da a ce zuciyarsa ta kaskantu zuwa ga Ubangiji, da gabansa ma duk sun kaskantu zuwa ga Allah. To don haka ana buƙatar wannan, an gane da kyau ko, buƙatar khushu'i na me, na jiki da na ido da na ainihin harshe da na ainihin sauti, kowane ɓangare ana buƙata. Wata darra'u, ka kaskantar da kanka, ainihin mubalaga ce fi su'ali, wai shine tadarru'u a nan, kaskantar da kai amma na roƙo. Wanda baya roƙo ya alama girman kai ne mala. Ai duk wanda baya roƙon Allah alama girman kai ne. Allah zaka yi girman kai, mai komai, mai kowa, mai duka, mai akwai, wanda shine mai da akwai, kai mai kake da shi? Dan Allah ana ganewa? To shine tadarru'u nan kuma kai ta roƙo, kana kaskantar da kai, kana Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Wata maskanu, da bayyanar da kaskantuwa a karan kanka, kai miskini ne, Allah ni matsiyaci ne, ni talaka ne, ban da komai, ka nuna wa Allah haka. Wata quni'u yadayka min al-iqna'i, daga iqna'i aka ɗauko shi, shine tarfa'uhuma, ka daga hannayenka fi du'a'in yayin da zaka yi addu'a. Muqni'i ru'usihim, suna masu daga idan da muna daga kawukansu kenan, an gane, kowanne shahisatun absarahum, haka ido yayi tulu-tulu, an gane, an daddaga kawuka, shine muqni'i, an gane, daga iqna'i aka ɗauko, shine dagawa, ka daga hannayenka. Ya qulu, kana cewa ya rabbi din, ya rabbi, ya rabbi, wai in za ka yi addu'ar Ka kaskantar da kanka. Daga cikin ladaban addu'a ana buƙatar wato kaskantar da murya, an gane ko? Ana buƙatar yawan roƙo, ana buƙatar ɗaga hannaye. Duk wannan ladaba ne na addu'a. Idan mutum bai yi haka ba, addu'arsa ba lalle ne ta zama karɓaɓɓiya ba. Mustaqbilan bi butunihim al-yadaini wajhaka walau kana du'a isti'aza. Wasu ka ce ko da isti'aza ce, istighfari ne ake ɗaga hannu ƙwaya ɗaya nau'o'i. Amma ko da neman tsari za ka yi a wajen Allah, ka ce Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karim, daga hannaye ake yi, kuma cikin tafin hannayen sai ya haka. Abin da yasa ce walau kana isti'aza, Ibn Imam Malik shi ya ce idan neman tsari ne ake yi a wajen Allah na wani masifu da bala'i, haka ake yi. An gane? Bayan tafukan hannayen ake ɗagawa su rinka kallon fuskar taka. An gane? Idan ba isti'aza ba ce, ya suka ce a walau kana isti'aza, dan babu wani nasi, babu wani dalili. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wa man lam yaf'al zalika, ay ma zukira min al-ashiya'i, wanda bai aikata abin da muka ambata ba daga abubuwan nan, fi ma madha fi salatihi, a sallarsa, fa huwa kaza wa kaza, kinaya ce, ai ma'ana an kinayatan an anna salatahu naqisatun ghairu tammatin. Yubayyinu zalika fi ma fi riwayat al-ukhra bi lafaz fa huwa khidajun. Akwai riwaya wannan sai ce wa man lam yaf'al zalika fa huwa kaza wa kaza. Akwai ruwa da ya ce wa man lam yaf'al zalika fa hiya hidajun, sallasa ta zama tauyayya. Shi yake nufi fa huwa kaza wa kaza din kinaya ce. Duk wanda bai aikata haka ba a yayin da zai salla, zuciyarsa, jikinsa, komai nasa bai samu nutsuwa ba, bai samu kaskantuwa da kankantuwa ba. Kaskantuwa akwai bambanci da kankantuwa. Ka nuna Allah kai kaskantacce ne, ka nuna Allah baka da komai, kai kankani ne, an gane, baka da komai, shine kaskantuwa da kankantuwa. An gane ko? Al-inkisaru wal ibtiqaru kenan. In ka ce al-inkisaru wal ibtiqaru akwai bambanci, kankantuwa da kaskantuwa. Haka Allah yake so a rinka nuna mana. To duk wanda bai haka ba a cikin sallarsa, sallarsa tawayyiya ce. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa qala ghayru ibn al-Mubaraki, wani Mubarak cewa fi hadha al-hadisi fa man lam yaf'al dhalika fa hiya khidajun. Kaga ya fassara mana, an gane ko? Eh, wato ruwayar Abdullahi dan Mubarak shi cewa wa man lam yaf'al zalika fa huwa kaza wa kaza. Waɗansu da suka rawaito hadisin suka ce wa man lam yaf'al, kaga sun fassara mana, wa man lam yaf'al zalika fa hiya hidajun, sallasa ta zama tauyayya, shine ma'anar hidajun, tauyayya. Wannan hadisi na Fadl bin Abbas malam da'ifi ne. Saboda mai? Saboda Abdullahi bin Nafi'in ɗin can da muka ce ka ja man layi, Ibn al-Amaya'i ɗin nan majhuli ne. Imam al-Bukhari ya ce hadisin sa baya inganta, sai dai yana da mutaba'a ne. Dan Allah ana ganewa, akwai wanda suka rawaito da yawa a nan wajen. Shi yasa dalilin da yasa kenan malam yake cewa wannan hadisi za a iya inganta shi amma saboda mutaba'a. Amma a wannan isnadin an gane bai inganta ba. Dalilin wa? Dalilin me yasa bai inganta ba? Akwai jahala ga ta nan na faɗa ma ita ko, ta Abdullahi bin Nafi'in ibn al-Amayai, an gane. Wa qala al-Bukhari la yasihhu hadithuhu. In shi kadai ya karo, in ba samu mutaba'a ba, duk hadisin da ya roto bai inganta ba. Amma idan an samu mutaba'a sai ya inganta. Wannan hadisi a yimma guda tara ne suka fitar da shi. Ga kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin. Tarjamar da Imamu Tirmidhi ya fitar shine mashru'iyyat takhashshu'i, an shar'anta kaskantar da kai fi salatin a sallah. Ai fihi mashru'iyatul khushu'i, lalle an shar'anta khushu'i, an gane, da ƙarin kaskantar da kai a cikin sallah. Sai sa aka yi amfani da takalluf, at-takhashshu'u ba mubalaga bace, to allazi yufidu takallufa. Dan idan ka ce takhasha yafi ka ce khasha. Idan ka ce khasha'a da takhasha'a, to takhasha'a yafi mubalaga, wato yawaitawa ake buƙata. Ana buƙatar kaskantuwa sosai, sai sa aka yi amfani da at-takhashu'u. Don Allah kuna ganewa, wannan ziyadar ta at-tad'ifi, linkawa da aka yi, yana ƙara ba da wata ma'ana ce. Don Allah ana ganewa, daman hurufin ziyada guda 10 ne. Duk inda aka samu ziyada a fi'ili, ma'anar fi'ilin yana ƙara canzawa. Ku rinka ganewa. An gane, yasa ake buƙatar a je a karanta ilimin sarfu. Akwai hurufin ziyada guda 10. Duk irin fi'ilin da ya ƙaru, kamar ka ce yanzu zahaba, sai ka ƙara mar harafi ya ka ce a zahaba, ya canza ma'ana. Ku dinga ganewa. Zahaba ya tafi kenan, amma kana cewa a zahaba, ya tafi yadda shi, kaga ya canza ma'ana.
To duk hurufan nan guda 10 ne, duk fi'ilin da suka shiga suna canza man ma'ana ne, suna ƙara ma wata ma'ana ne ta daban. Na ba khasha'a sai ka ce khasha'a, kaga ya ƙara ma wata ma'ana. Nan ya kaskantar da kai, nan sai ka ce ya kaskantar da kai sosai. An gane, mubalaga ce, yana da kyau a koye su. Allah ka datar da mu. Malam ya ce wa huwa ala sabilil wujubi aw al istihbab, shine sabanin da malamai suka yi. Wai shin khushu'i a sallah wajibi ne ko mustahabi ne? Shine sabanin da malamai suka yi. Wasu sun ce yustahabbu, wasu sun ce dole ne. Dole ne a sallah sai mutum ya kula da girmama Allah da kaskantar da kai. Don haka ba a buƙatar wasa, ba a buƙatar za ga suna ta wasa a sallah mala. An gane, da zuciyar da jikin duk sai sallah ta lalace. In ma ka samu ladan an gane za ka samu. Wasu sun ce wajibi ne, wasu sun ce mustahabi ne. Ana buƙatar khushu'i a sallah da khudu'i da tadabburi wajen karatunta da hukunce-hukuncenta da duk abin da yake da alaka da sallah, da bijirewa tunanin da ba shi da alaka da sallah. Duk tunanin da ba shi da alaka da sallah a guje shi malam a cikin sallah, a nisance shi. Idan yayi tunani, in ji wasu malamai, mai yawa a cikin sallah wanda ba shi da alaka da sallah, wasu malaman sun ce sallah ta ɓaci, wasu malaman sun ce sallah ba ta ɓaci ba. Sai dai magana da tafi inganci, sallah ba ta ɓaci ba. Dan Allah yana ganewa, sai dai za a ce tawayyiya ce. Amma wasu malaman kai tsaye ma sun ce sallah ta ɓaci. Amma dai in ji malamin ya ce magana da tafi inganci ba za a ce sallah ta ɓaci ba, sai da ce tawayyiya ce. Fiqhu na biyu, ku kalli fi'ilin ce aka yi ta khasha. Malam ya ce ya ba da wata ma'ana daban. A nan ana nufin istijlaba asbabul khushu'i wad dara'a fi salati. Dan ya zo da siga ta me, ta ainihin at-tadaifi. Wato ta khasha nan da ake buƙata, ko baka khushu'in jawo shi, kallafawa kanka. Dan yana zuwa da ma'anar takalifi. At-tadaifi yana zuwa da ma'anar takalifi, kamar ka ce tahallama, to ba shi da haƙuri, takurawa kansa ya haƙuri. In ga in ka ce ta, an gane, haluma haluma ya halumu, sai ka ce tahallama. Da annabi ya ce innamal ilmu, sai ya ce bi ta'allumi, sai ka takura kanka zaka yi ilimi, amma ba a samun ilimi cikin sauƙi. Shine ma'ana bi ta'allumi. Wa innamal hilmu bi tahallumi, haka annabi ya ce. Hadisi ne na nan a Bukhari. Ba wanda yake samun karatu sai ya sha wahala. Innamal ilmu bi ta'allumi, ilimi ana samun sa ne sai an je an ci wahala an nema, sai sa aka yi amfani da ta'allum. Wa innamal hilmu bi tahallumi, haƙuri sai ka takura kanka zaka yi haƙuri. Kar ka ɗauka kowa halittarsa ake da haƙuri. Dan Allah yana ba wanda aka halitta da haƙuri, takura kai ake yi a yi haƙurin, a rinka tirsasa zuciya ana yin haƙuri. Ana ganewa, shine ma'ana aka yi amfani da asiga ta me, ta ainihin tadaifi allazi yufidu takallufa. Kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. To haka ake buƙata. Sai sa a wani hadisin annabi yake cewa ibuku fa in lam tabaku fatabaku. Ku yi kuka, ku rinka kuka mara don tsoron Allah. In kukan ya ƙi zuwa, ƙirƙiro shi ma, shine fatabaku. Na fata an gane. Ta bayyana man baka kenan min man tabaka. Shi baka kuka na gaskiya kenan, tabaka kuka na ƙarya kenan. Suka ce sai a taɓa hawayen. In ka ji mai ɗimi to shi aka yi mutuwar, in ka ji mai sanyi ba mutuwar aka yi babba, ƙirƙirowa yake don kara. Ana gane karatun da kyau ko? Wa ha, daga cikin bikin hadisin nan, mahallul khushu'i, sun ce mahallin kaskantar da kai din shine huwa alqalbu duna al'a'dha'i zahira, zuciya banda gabai. An gane ko? Yace amma ina sai wasu suke cewa ai wai ana buƙatar khushu'i na zahiri ne akan baɗi ne. Ina fata an gane. Sai malam ya ce ni ina raja a nan, domin Sa'id ibn al-Musayyib cewa law khasha'a qalbuhu ko qalbu hadha la khasha'a jawarihuhu. An rawaito shi marfu'an, bai inganta ba. A jingina shi zuwa Sa'id ibn al-Musayyib, bayanin da nema kenan shine ingantacce. An gane? Amma kar ka ce annabi ya ce, kana ce annabi ya ce kai makarya. Sai ka ce Sa'id ibn Musayyib ya faɗa ne, babban malami ne shi ma, a iya da maganarsa. An gane? Yace da zuciyarsa ta kaskantu, da gabansa sun kaskantu. An gane? To waɗanda suka ce ana buƙatar wai hushu'i na zuciya ne, hushu'i a zuciya yake, wannan nassi ko wannan magana ta Sa'idu ta rugurguza su ko ta ba su raddi. Ana buƙatar hushu'i na zuci da na jiki, duk ana buƙata malam, duk ɗaya ne. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, istihbab rafa'i da'i yadayhi. Ana buƙatar mai addu'a ya rinka daga hannayensa inda addu'a yayin addu'a. Ladabi ne malam, yana ga cikin ladabai na addu'a, suna nan a cikin littafin nan dan ƙarami, addu'a mai kitabu wa sunna, ka siye shi, ya kawo adabu du'a har wajen guda 10, zaka amfana.
Wa alaikum assalam, bari dan karasa. Wa an yastaqbila butunahuma wajhahu, sannan kuma zai yi cikin tafukan hannayen nasa su rinka fuskantar fuskarsa. An gane haka kenan, eh haka wanda kala biyu ne, ka iya yin haka a kalla kai haka ma, ka iya yin haka ka dan buɗa. Dan Allah kala biyu kenan ko, duk ya tabbata. Ka iya kuma ɗaga hannayen naka haka ma. Ina fata an gane, in ƙatuwar buƙata ce kamar wani babban bala'i da ya bujiro mana, an gane da kyau ko, sai kuma ka iya ɗaga hannayenka ƙwaya ɗaya. Wannan idan akan mambari kake kana limami, ba a ɗaga hannayen za ka yi addu'a, wannan ake ɗagawa. In ka ne wa Allah kirari, wannan ake ɗagawa. In ana istighfari, astaghfirullah Allah la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi, dan ya ɗaya ake ɗagawa. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kirari ne aiko da yanzu kirari ne wa Allah, hannu ɗaya ake ɗagawa. Shine nau'i guda huɗu. Ana gane karatun da kyau. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wa qad ankarahu Malikun. Ai da na ga muku Imam Malik ya inkara haka, ya ce arrafa'u kulluhu ala sifatin wahidatin bidunahuma ila al-ardi. Shi ce ai wai duk gaba ɗaya budunahuma ila al-ardi. Ina fata an gane da kyau ko, sai dai a ce cikin su wai kowace sunfa, a ba haka ba ne. Ina fata an gane, Imam Malik abin da ya ce kenan. Amma wa farraqal ulama'u, su malamai sun bambance baina du'a ila nuzulir rahama, idan addu'an nan saukar rahama kake buƙata da albarka, wa baina du'a ila rafa'il azabi. Kun gane da kyau ko? Idan rahama albarka kake roƙo, eh kai haka, kaga kana ta roƙonta daga sama kenan ta kwararo hannunka. Idan ɗauke bala'i ne, shine na ga maka kamar babban bala'i annoba, sai ayi haka. In za a addu'a sun bambance. Shi Imam Malik sai ce duk gaba ɗaya haka za yi. Wato ko da addu'a za ka yi tsakaninka da kai da Allah da kake neman arrahama din, nuzulul rahama wa nuzulul baraka, sai kai haka. Dan Allah ana ganewa? Eh, su ko suka ce a'a, idan nuzulul rahmatu wal barakati ne kai haka, idan ainihin rafa'ul azabu ne, wai hakan da muka yi muna nuna Allah ɗauke mana azabar, aiki na ya ce. An gane hakan da muka yi idan yanzu wata annoba ce irin su corona nan, irin su zaluncin nan, duk da yake damun mu, mu ringa hakan zabi addu'a. Haka suka bambance. Ana ganewa? Ai fa fil awwal yaj'alu batina kaffaihi ila samai, wa fi sani yaj'alu zahira kaffaihi ila samai. Amma shafe fuska da hannayen fa gashi kamar sanda aka gama addu'ar, wannan kuma bai tabbata ba, bai inganta ba. Babban malami Izzuddin ibn Abdussalami, an gane, ya ce duk wanda kaga yayi jahili ne. Ma ma'ana jahili ne, bai san bai sunnanta ba, bai san ba sunna ba ne, bai san bai halatta ba, shine ma'anar jahili ne, ya jahilci sunnar annabi. Annabi bai taɓa shafa hannunsa ba a fuskarsa, ta hadisin da kaji an rawaito bai inganta ba. Dan Allah ana ganewa, inda abin da ya tabbata ya inganta yana nan a cikin Rafa'u Juz'il Yadaini na Imam al-Bukhari, duk inda ake daga hannu ya kawo. Ai daga hannu a sallah ne, yayin da kake sallah kabbara harama, yayin da ka tafi ruku'u, yayin da ka dago daga ruku'u, yayin da zaka tafi sujjada, yayin da ka dago daga sujjada, duk ya kawo, ɗin nan sun ya kawo. An gane, saboda rigima ake aka ringa yi ma wani ya daga hannu a sallah, kawai wani ya ja gefe guda yana jiran ya gama sallah ya make shi, wai babu shi a Malikiya, shi babu a Malikiya. Shi ne dalilin da ya ja Imam Bukhari ya tattaro duk hadisan da inda da ake daga hannu a sallah, sai da ya tattaro hadisan, sai yasa ya samu juzu rafa ile ana samun sa a kasuwa, dan na gaishe kwanaki. Dan Allah ana ganewa, babban malamin mu, an gane ko, wato Imam Ahmad Bamba kenan, yayi taqiqin littafin, dan ina da shi sanda yake can Saudiya yana karatu, yayi taqiqin littafin. Dan Allah ana ce mar da shi da juz'ul qira'a khalfal imami, Imam al-Bukhari ne yayi. An gane, da juz'u rafa'il yadaini, to duk na ga yayi taqiqin su. Ina fata ana gane da kyau ko. Da kuma me, da daga hannu a wajen sallah din ma, shine addu'a, shine karatun da nake so in kawo yanzu. An gane, duk Imam al-Bukhari malam duk ya kawo, ya tabbata ya inganta annabi yana daga hannu yayin da zai addu'a da wannan nauyin din da na gaya muku, amma bai tabbata ba, bai inganta ba yana shafe fuskar san ya gama, kawai ya ka sauke hannunka. Shine abin da nan malam yake faɗi. Ya ce Imamu Tirmidhi zai yi wannan jawabin, in mun zo za mu yi jawabi cikakke. Ina fatan an gane a wannan ɓangaren. Daga cikin fikin wannan hadisi mun fahimci cewa sallah ta nafila bibi ake yi, ai ma'ana annahu yusallimu min kulli rak'ataini, ya rinka yin sallama a duk raka'a biyu, wa ya hatamila an yatashahhada, shi ake nufi, ana nufin zai rinka tahiyya kenan fi kulli rak'ataini, idan ya hada rak'o'i da yawa ya sallama da ma babu laifi.
Ina fatan an gane. Sai ya huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, halatta dan annabi yana yi. Yayi hadisi na Bulugul Marami a kiyamul lailin annabi, huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, sai ya wuturi da uku ko. Amma dai mafi yawa ya fi yin bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama. Allah ka datar da mu. Wa min ha, daga cikin fiqhin hadisin nan shine tashahhada wa takhashsha'u wa tadarra'u, da af'alun ne dukkan su da fi'ilai suka zo, ba su zo da umarni ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce sami'tu Muhammad bin Isma'ila, babban malamin sa Imam al-Bukhari kenan. Muhammad bin Isma'ila babban malamin Imam al-Bukhari ne, sun yi shekaru da shi malam, yana kwasan madarar karatu. Ya kula ya ce na ji yana cewa rawa Shu'ba, Shu'ba ma ya rawaito hadal hadisa, wannan hadisin. Babban malami ne Shu'ba fa, kuma suka, amma fa yayi kurakure a wannan hadisin da ya tashi rawaito shi. Sai ya rawaito shi an abdu rabbihi bin sa'idin fa akhata, inji Imam Tirmidhi ya ce sai ya kuskure. Ashe duk girman ilimin ka, duk kwakwalwar ka malam, akan samu kai kuskure. An gane da kyau ko? Kurin daidan ka aka fi so yayi yawa. Idan daidan ka yayi yawa ka zama malami, amma dan an ambaci kuskuren ka kakka ji zafi, kakka bata rai. An gane ko? Ai ba masumi ba ne kai. Ga Shu'ba, inji Imam Tirmidhi ya ce fa akhata, sai ya kuskure. Fi me? Fi mawadi'a, a gurare guda uku. Faqala, a guri na farko sai ya ce an Anas bin Abi Anas. An gane, wa huwa Imran bin Abi Anas, alhali wanda yake daidai Imran bin Abi Anas ne, amma shi sai ya ce an Anas bin Abi Anas. Wanne ne daidai? Imran bin Abi Anas shine daidai. Kaga ya kuskure na ɗaya kenan. Wa qala, da ya tashi kuskure na biyu sai ya ce an Abdullahi bin al-Harisi, alhali daidai din wa inna ma huwa Abdullahi bin Nafi'in ibn al-Amayai shine daidai. An Rabi'ata, an gane ko, bin al-Haris shine daidai. Wa qala Shu'ba, Shu'ba da ya tashi kuskure na uku sai ya ce an Abdullahi bin al-Harisi an al-Mudallibi an nabi, kuskure na ukun kenan. Kaji dan Allah. Yace wa inna ma huwa, ka san daidai din, huwa Arrabi'ata bin al-Haris bin Abdul Muttalibi an al-Fadl bin Abbas. Dan Allah kuna ji, ya tattake ma matsala. Yace yayi kuskure a waje uku, kowanne kuma zai faɗi kuskuren sannan ya gaya ma. Yanzu kun gane ai ko? Ba sai na ƙara maimaita ba, ko bari mu maimaita a sharhi. Qala Muhammadu Imam al-Bukhari kenan, sai ya ce wa hadisin Laysa bin Sa'd, hadisin da muka karanto a nan na Laysa bin Sa'd, an gane, huwa hadisin sahihun, hadisi ne sahihi, ya'ani yana nufin asahu min hadisi Shu'ba. Kar ka ɗauka can ba na ce muku da'ifi ba ne, kuma mun ce da'ifi ba ne, nan ba yana nufin sahihi ba ne, yana nufin ya fi hadisin Shu'ba inganci. Ai a cikin rauna nan ba akan ce akwai wanda ya fi wani mai, an gane, inganci. Nan ba yana nufin sahi, a'a, in ji Imamul Buhari sai ya ce hadisin nan na, an gane, wato Laisu bin Sa'adin ya fi wa mai, ya fi hadisin Shu'ba inganci. Ba ana nufin fa ya inganta ba ne, ai da mun ga mun ce zaibi ne, saboda shi Abdullahi ibn Nafi'in ko ibn al-Amayai ai majhuli ne ko, hadisin bai inganta ba. A nan in ka hada tsakanin hadisin Laisu bin Sa'adin da hadisin Shu'ba, wanne ya fi inganci? Sai ka ce wanda ya fi dama dama Laisu, hadisin Laisu bin Sa'adin. Dan Allah kuna gane matsalolin, shine ma'ana. Sai sa sai ce ma ya'ani asahu, ga ina ya ƙara fito mana karatun, shi yafi inganci min hadisi Shu'bata, daga hadisin Shu'ba. Allah ya saka Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansu, Allah ya faranta musu, Allah ya saka musu. Mun kawo ƙarshen babin aiko, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, mun kawo ƙarshen sa, Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Bari mu taba Bulugul Muna, an gane da kyau ko? Fi me? Bi ma'ani asma'il husna, bari mu taba shi. Wa alaikum assalam. Kash, kaga na manta da kai, ya haƙuri, kafin tambaya na dakatar da kai ko? Eh, ya haƙuri, ina jin ka.
Malam, tambaya ta shi ne a nan, me ingancin a ɗaga hannu ko rashin ɗaga hannu wajen addu'a bayan mutum ya idar da sallah ya gama a tasbihi ko azkar, ko kuma sannan mutum sai ya ɗaga hannunsa a ya yi addu'a, ko kuma rashin ɗaga hannun ka yi addu'a?
To abin da ya tabbata a zakarin da kake yi, ba ai ba ibada a zuci mala, in dai zikiri ne ba yin sa a zuci.
Ma'anonin ake kudircewa da yadda da ma'anoninsu a zuciya. Duk zikiri a baki ake yi. Ka gane ma'ana a baki? Lafazi ya rinka furtawa ko harshe ya rinka motsi. Ka gane bambanci da zuci. Abinda kake nufi dai, malamai sun yi saɓani akan cewa idan an gama a zakari da za a yi da addu'o'i da za a yi a gurbin sallah, shin ana daga hannu? Suka ce ba su taɓa ganin annabi ya daga ba, sai sa ba a dagawa. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, ba ka daga hannu ba. Dan Allah kana ganin haka gama. To amma na gama kuma zan yi addu'a, sai ka daga hannu ka addu'a, yayi malam. Ka fahimce ni? Shi a abin da yake so ya faɗa, dan na gano matsalar taka. Malamai suka ce zikiran da ake da addu'o'in duk da aka samu annabi yana yi a gurbin sallah ba sun kai wajen 20 ba? Ba na ta zuba muku littafin tazkirul akhyar ba ko irin azkarin da ake a dabaru salawatu ko? To duk waɗannan zikirai ba a ga annabi na daga hannu ba. Sai aka ce kai ma kar ka daga hannu kana yi. An kiyaye da kyau ko? Shine sunna. To kuma duk ka gama su, kana son kai addu'o'inka kuma da zaka daga hannu ka roki Allah, sai ka daga hannunka ka roki Allah. Wannan kuma ba inda aka ce a'a. An kiyaye da kyau ko? Waccan ma'ana ce ake faɗe na Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zaljala, ya ka daga hannu kana yi, shine suka ce ba gani ba.
Malam, wanda suka ce bayan sallar farilla ba addu'a.
Ba a yi. Ai shi din ne muke tamama wannan baji bayani. Shi ne wannan bayanin da nake ma. Cewa zikiran da ake yi na Allahumma anta salamu wa minka salamu ba za ka daga hannu ba, da duk addu'o'in da aka samu annabi, amma bayan ka gama kuma ka daga hannu ka addu'a ya halatta mana. Shine batun yanzu da nake yi. An gane ko? Su ma ba cewa suka yi ba a yi ba, cewa suka yi zikiran da ake yi a zakarin da aka samu annabi yana yi bayan gurbin sallah baya daga hannu. An gane ko? Domin suna cewa du'a'ul ibada yake yi, ba du'a'ul mas'ala ba ce. An kiyaye da kyau ko? To shikenan, kar ka daga hannu sai kai ta tayi. Shine hannu kwatanta ma kuwa Allahumma anta salamu wa minka zama ya daga hannu ba. Ka gama duk waɗannan sai kuma ka daga hannu kuma ka roki Allah wasu bukatunka da kake yi, ba wanda ya ce ba yi ba. Duk ya halatta wannan, don gurbi ne na karɓa addu'a ma. An kiyaye da kyau ko? Shi gurbin sallah, in an gama sallah gurbi ne na karɓa addu'a. Ka fahimci wannan karatun? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce suna na go na 53 za mu tashi ko? Shine alkabiru nake ji ko? Haka ne? Almutakabbir ne? Suna na aljabbar muka tsaya? Eh? To, ni dai a nan na 50 mun yi aljabbar gaskiyar magana. Almutakabbir ne ko kuma alkabiru, amma mun yi aljabbaru sosai ma kuwa. Inda har nace Ubangiji ya dora mu, muka yi ta addu'a wannan lokacin ko? Eh, nace Allah ka dora tattalin arzikin mu ko kuwa? Inda nake hararowa kenan ko kuwa? Imala, eh, inda na hararo kenan kamar mun yi bana sa dan fensiri ne. Almutakabbir za mu tashi. Allahu qala Allahu ta'ala, Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, hujjar sunan Allah almutakabbiru, Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minu al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbiru. Kaji shi ko? Shine ma na ƙarshe. Ma ma'ana al-mutakabbir? Me yake nufi da sunan Allah al-mutakabbiru? Huwa al-azim, shine mai girma, al-muta'azzimu, abin girmamawa, wanda ya girmamu. Ana girmama Allah, ana girmama shi kuma ya girmamu an kulli su'in wa naqasin. Girmansa ya girmama ga dukkan duk wata tawaya da duk wani munin abu, sai yasa ya zama azimu. Dan ba a kiran abu azimu idan akwai tawaya a tare da shi. Duk wani tawaye ba za ka ce ma azimu ba. Sai yasa za ga duk wata ɗaukaka tamu sai a ce Allah ne mai ɗaukaka mutlaka, domin duk ɗaukaka ka akwai inda ka tawaya. Ana ganewa? Duk girman ka akwai inda ka tawaya. Ana ganewa da kyau ko? To shi ko Allah shine al-azimul mutlaq, lahul azmatul mutlaqa. Sai yasa al-muta'azimu, wanda ya buwaya, ina fata an gane, ya girmama duk wani laifi, ya girmama duk wata tawaya. Wal muta'ali shine wanda yake maɗaukaki an zulmi ibadihi, ɗaukakarsa duk maɗaukaki baya zalunci. Kaji wanda ya ɗaukaku ga barin zaluntar bayinsa shine al muta'ali. Har yau har gobe in mutum maɗaukaki ne mai daraja, Allah baya zalunci, saboda siffa ce ta Allah. Ina fata an gane. Ya kan me ai ya fi ƙarfin ya zalunce ka, shine ma'anar almutaali din. Ai maɗaukaki malam baya bin baya ya rinka zaluntar talakawansa. Ina fata an gane, baya yi. Sai sa kaji an ce almutaali ne shi, shine azama din. Amma ina ɗaukaka malam, kana zalunci, kana cutar al'umma, ina ɗaukaka? Ƙarya ce, ba ɗaukaka bace wannan. Almutaali An zulmi ibadihi, ya ɗaukaka Ubangiji ga zaluntar bayansa, baya yi. Alqahiru lu'utata khalqihi, duk ma'ana almutakabbir ne yake fasara ma, shine mai rinjaye ga kangararrun halittarsa. Duk wani kangararre na halittarsa Allah ya fi ƙarfinsa, shine madaukakin a kansa, zai mutsutsuka shi ya tattaka shi. Wa huwa al-muttasifu bil kibriyai, Allah shine wanda ya siffanta da ɗaukaka gaba ɗayanta, kowace irin ɗaukaka Allah ya siffanta da ita. Wa man naza'ahu, wanda kuma ya ja da Allah fi zalika, a wannan ɗaukaka ya ce shi ma maɗaukaki ne, shine ma'ana naza'a, ya kwatanta, ya ƙoƙarin kwatanta, ya ja, shi ma ya ce bari ya ɗau wannan bargon ya lulluɓa a kansa, ai shi ma maɗaukaki ne. Ina fata an gane. Qasamahu Allahu wa azabahu, sai Allah ya kakkarya shi, shine qasama, sai ya kakkarya shi, wa azaba tun a duniya, wallahi sai ya ga bayansa. Sannan kuma wa azabahu, yayi da Fir'auna, ba ka yi kakkarya shi malam, ya danna ya cikin ruwa. Eh, an gane, yayi ta abu, aka dandanna ma haɓo tabo a cikin ainihin wato baki, ya mutu a banza, sannan aka fito da shi sama. Eh, ya bindiga ya zama mushe. Alkabiri mai girma, sunan Allah alkabiru. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, alimul gaibi wash shahadati alkabiru, kaji ba shine sunan Allah din, almutaali alkabiru, ma'anar sunan Allah alkabiru huwa al'azimu, Allah shi mai girma ne fi zatihi, a zatinsa. Zatin Allah ba dan kankani ba ne mala, mai girma ne. Wa fi awsafihi, sufofin Allah duk masu girma ne. Wa fi af'alihi, da ayyukan Allah mai girma ne. Haka kana ganin irin ayyukan Allah din, haka dai shi ya sama, ka kalli sama dai duk girmanta, ka kalli ƙasa dai, ka kalli sama, duk aikin Allah mai girma ne mala. Walaysa shay'un akbar minhu, babu wani abu da yafi Allah girma, babu. Bal kai bar wannan magana, ka ji wata sabuwa. Kullu ma suwahu, duk abin da ba Allah ba, sagirun ne, ƙarami ne, kaji, amama jalalihi wa azamatihi. An gane, a gaban buwayar Allah da girman Allah, duk abin da ka sani duk girmansa kankani ne a gaban Allah. Sai yasa al'arshi sama sama da ita Allah yake, ta fi ƙarfin ta ɗau Allah cikin halittar nan, duniyar nan ta fi ƙarfin a ce Allah ya sauko ya shiga cikinta. Wallahi ina da girman da ba zai iya, duniyar nan ba ta iya ɗauke Allah ba. Komai da ka sani da Allah ya halitta kankani ne a gaban Allah. Kamar yanzu wannan abar wayan nan, Allah kallo wayan nan, kankanuwa ce a gabana. Saboda kankanuwa ce, duk girman ta ga ta kankanuwa ce a gabana. Komai da ka sani kankani ne, ka fuskanci kankantar wannan abun, to abin da ya linka wannan kankanta kankani ne a gaban Allah. Komai da Allah ya halitta. Alhayyu, sunan Allah alhayyu. Qala Allah ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Alhayyu, sunan Allah alhayyu, huwa alladhi lahu alhayatu ad-da'imatu, shine wanda yake da rayuwa dawwamammiya, alkamila kuma cikakkiya. Kai rayuwarka tawayyiya ce, komai da ka sani rayuwarsa tawayyiya ce. Kwana kwanan nan zaka expire, shikenan ka gama, ka ji ce ka mutu. Wal baqa'u, shine yake da wanzuwa, allazi la awwala lahu, wanzuwar Allah bata da farko, wala akhira lahu, bata da ƙarshe. Wa kullu hayatin, kuma duk wata rayuwa da ka sani, fil wujudi, a cikin samammu, a cikin samammu, fa inna ma minhu subhanahu, daga Allah ya samu wannan rayuwar, daga Allah ya dosano wannan rayuwar. Wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, duk wani rayayye da ka sani a gidan duniya, Allah ne ya dosana min rayuwar. Daga ran da kuma ya ga dama ya ƙwace ta, ya kaga babu shi, ya isfiyarin, ya mutu kenan. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allah, don sunayen nan naka, Allah maɗaukaka, don sunayen nan naka, Allah maɗaukaka, bi asma'ikal husna wa sifatikal uliya, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka yarda da mu, Allah ka saukar da albarka da rahama a gare mu, Allah ka saukar da albarka da rahama a gare mu, Allah ka saukar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, da wannan gari namu, da wannan unguwa tamu. Allah ka saukar da albarka da rahama a gidajenmu. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا عافنا وارزقنا. اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء. اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء. اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Lalubo mun nafi da Allah, lalubo mun malan.